Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun jihar Kano ta yi zama kan shari'ar tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa da mutum shidda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun jihar Kano ta ɗage shari'ar da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutum bakwai zuwa ranar 15 ga watan Afrilun 2026. Ganduje, tsohon shugaban APC na ƙasa, na fuskantar shari'a bayan gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta shigar da kara kan zargin almundahana da dakatar da kuɗaɗen jama'a. The Cable ta rawaito cewa Ganduje tare da matarsa Hafsat Umar da ɗansa Umar Abdullahi Umar na fuskantar tuhuma 11 da suka hada da zargin karɓar rashawa, haɗin baki, almundahana da karkatar da kuɗaɗen jama'a. Sauran waɗanda ake tuhuma a shari'ar sun haɗa da Abubakar Bawuro, Jibrin Muhammad, kamfanin Lamash Properties Limited, Safari Textile Limited da Les Edge General Enterprises. A zaman kotun na jiya Talata, ɓangaren masu gabatar da kara ya sanar da kotu cewa a shirye suke a ci gaba da shari'ar. Masu kara, wato gwamnatin Kano, sun janyo hankalin kotu kan wata buƙata da aka shigar a ranar 24 ga watan Nuwamba na 2025, inda aka nemi izinin gabatar da karin hujjoji kan waɗanda ake tuhuma. Sai dai lauyan masu waɗanda ake tuhuma sun shaidawa kotu cewa akwai bukatu da dama da har yanzu ba a yanke hukunci a kansu ba, wadda dole ne a fara warware su kafin a ci gaba da shari'ar. Lauya Lydia Oluwakemi, wadda ke kare wadda ake tuhuma, ta ce sun shigar da wata buƙata a ranar 17 ga watan Yulin 2025, inda suke neman dakatar da shari'ar baki ɗaya. Hakan kuma Adekunle Tayi Falola, lauyan wadda ke kare wadda ake tuhuma na uku da na bakwai, ya tunatar da kotu game da wata buƙata da ya shigar a ranar 23 ga watan Mayu na 2025. Shi ma Muhammad Shehu, lauya wadda ake tuhuma na biyar, ya bayyana cewa sun shigar da buƙatar sanar da kotu cewa suna neman dakatar da shari'ar a gaban kotun ɗaukaka kara. Sai dai Faruk Asekomi, lauyan wadda ake tuhuma na takwas, ya ce su a shirye suke su ci gaba da shari'ar, kamar yadda Tribune Najeriya ta rawaito. Bayan jin bayanan ɓangarorin, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Afrilun 2026 domin saurari dukkan bukatu da ke gaban kotu da kuma korafe-korafen farko. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.